Abubuwan da ke kawo shaye-shaye a rayuwar matasa, musamman ma yaran yanzu. Abubuwan da ke kawo shaye-shaye a rayuwar matasa. Da fari dai za mu ce wannan ɗawainiya, ko kuma in ce wannan ya samo asali ne daga iyaye. Iyaye mu ne jigo na 'ya'yanmu, saboda haka ya kamata mu fara baiwa 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau da kuma mu ba su kyakkyawar ilimi. Saboda idan mutum ya samu tarbiyya, to tabbas zai yi ƙoƙarin neman ilimi. Saboda in babu tarbiyya, to ilimi fa da wuya, ko ya zauna ma, to ba za a yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba. Saboda haka yaro idan ya samu tarbiyya daga gida, to ina ji zai yi ƙoƙarin ya mallaki ilimi. Idan yaro ya mallaki ilimi, to tabbas idan yana da ilimi kuma yana da tarbiyya, to tabbas zai yi abin da ya dace. Haƙiƙa iyaye ya kamata mu kula da 'ya'yanmu, mu kula ina suke zuwa kuma me suke yi a can. Hakan wajibi ne gare mu saboda mu muka haife su, ya kamata mu san ina za su je, me za su je su yi. Wannan yana ɗaya daga cikin haƙƙin iyaye na kare 'ya'yansu akan duk wani abu da zai cutar musu da rayuwa. Tabbas iyaye jigo ne akan 'ya'yansu. Ya kamata mu gane haka. Ka fahimci inda ɗanka zai je, ka fahimci abin da ɗanka yake yi. Mu iyaye ya kamata mu dinga samun dama muna tambayan yaranmu me suke so, me suke so su zama nan gaba. Saboda haka mu dinga binciken rayuwar 'ya'yanmu, hakan yana da kyau sosai. Idan ba haka ba, shi yake kawo gurɓatacciyar rayuwa cikin al'umma. Saboda yaro in bai samu asalin tarbiyya daga gida ba, to tabbas rayuwansa za ta durƙushe, musamman ma ta hanyar shaye-shaye. Shaye-shaye kuma ba abin da yake haifarwa illa ƙarshen ƙazanta da rayuwa mummuna. Saboda haka iyaye ya kamata mu sa hankali akan 'ya'yanmu. Ita kuma gwamnati ita take riƙe da marayu da dai sauransu. Ya kamata gwamnati ta dinga ba wa marayu kyakkyawan ilimi da ma mu wato waɗanda suke da kuɗi, wato manya-manyan mutane, wato a dinga taimakawa marayu da dai sauransu don samun ingantacciyar rayuwa. Saboda haka wannan shine abin da zai sa a rage yawancin 'yan shaye-shaye da dai sauransu. Wato kamar ita ma hukuma ya kamata ta ci gaba da kula akan rayuwar matasa saboda shaye-shaye. Saboda wasu hukumomin da zaran sun kama masu shaye-shaye, to da zaran an ba su wasu abubuwa, wato kamar kuɗi ko dai wani abu na daban, to sai ka ga sun bar su saboda su je su ci gaba da irin rayuwar da suke yi. Hakan ba daidai ba ne. Idan ka kama mutum yana shaye-shaye, ya kamata a hukunta shi yanda doka ta tanada. Wannan shine daidai saboda na gaba in sun ji haka, su ma za su yi da na sani ko kuma za su tsorata. Saboda haka da hukuma da iyaye da gwamnati, mu ne za mu sa ido akan yara matasa da dai sauransu saboda gujewa gurɓatacciyar rayuwa. Saboda shi gurɓatacciyar rayuwa yana jawo abubuwa kamar haka: sata, zamba, kisan kai da ta'addanci da dai sauransu. Duk wani abu na jahilci da ka sani na rayuwa, to shaye-shaye na iya sa mutum daga ciki. Saboda haka Allah ya kare mu, Allah kuma ya tsare mana yaranmu, Allah kuma ya tsare mana ƙasanmu, Allah kuma ya ƙara mana arziki a doron ƙasa. Allah kuma ya ba mu ikon kare 'ya'yanmu da ma kowane mutum cikin mummunan yanayi. Albarkacin Annabi da Ƙur'ani.